Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Shahidanmu TV ta halarci taron addu'ar cika kwana 3 na rasuwar Alhaji Suleiman Bala. A wannan shiri za mu gabatar muku da hirarraki daga bakin iyalansa da kuma jama'ar da suka halarta.
يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاض بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو ملك بلا أزل، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت.
Ke bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Da farko dai suna na Shu'aibu Muhammad, kuma shi marigayi Malam Suleiman gaskiya mun yi alaƙa ta kusa da shi, kuma alaƙar wacce take da alaƙa da Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, musamman a tafiya Karbala, wanda mun tattauna kan abubuwa da dama. Ina tuna tattaunawa mu ta ƙarshe da shi shine lokacin rasuwar iyalin Malam Maina da muka zo Kaduna. Shi ma mun tattauna kan abubuwa wanda lalle lalle na fahimci mutum ne wanda ya damu da al'umma da kuma ya za a yi ya zama ya ba da wata gudunmawa cikin al'umma domin al'umma ta ci gaba, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salam.
Sunana Halilu Gilma, ni mutumin ɗan ne a jihar Katsina. Alhaji Suleiman, Allah ji kanshi, Allah gafarta mashi, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. A alaƙa ta haɗa mu ta samu zama kaman aminai. Aminai ɗin ne ma insha Allah, saboda akwai auratayya tsakaninmu da shi, kuma ba abin za ka faɗi game da shi ko a gida ko in dai ka san shi, ba abin za ka faɗa da shi ba alkhairi ba. Shi dai mutum ne mutumin kirki, duk inda ake kana wanda ya more ma duniya, Allah za ka gamu da Alhaji Suleiman shi kenan, saboda ba ta iya rinjaye shi ba, ba ta iya tawaidare shi ba. Allah rahamshe shi, Allah gafarta mishi, Allah raya abin da ya bari, Allah ya masa albarka ila yawmiddin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yusuf Suleiman. Shi mahaifi ne a gare ni. Baba Sule, kaji na ce Baba Sule, duk da ni ya haife ni. Wani suna ne muka tashi muka ji waɗanda suka waɗanda ya raina. Saboda mutum ne wanda ya saba bai zai zo na shi kaɗai ba. Duk abin da ya saba wani abu ne na dukkan mutane. To kafin ya haifi yayana wanda nake bi shi abin da ke ɗa na farko a wajen shi, akwai mutane da ya raina a ƙarshen shi, to su suke ce mai Baba Sule. Amma wani mutane suka ci gaba da Baba Sule, suka na ce Baba Sule. To Baba Sule mahaifi ne tamkar dubu. In ce zan bayanin shi, faɗi ba za ta iya bari na in ci gaba da bayani ɗin ba. So daga baki ɗaya sun yi rayuwar mu a cikin neman karatu. Wani abu ina tunawa yana tada min da hankali. Za ka je Islamiyya da safe, za ka je makarantar ranar Asabar da za ka je Islamiyya da safe, in ka dawo da yamma ka ƙara zuwa Islamiyya, sannan da daddare in ka dawo kuma sai ka je wajen wani karatun kuma daban. Sannan a ranakun boko, za ka je boko da safe lokacin a Muston Primary kenan. In ka dawo ka je Islamiyya da yamma, in ka dawo kuma ƙara zuwa da daddare kuma ƙara zuwa makaranta. A irin haka ya sanya rayuwar mu. Ban manta lokacin da zai kai mu makaranta, zan kuma makaranta, yake makarantar kwana muka yi. Zai kai mu makaranta, in ya kai mu makaranta, kafin ya zo mana bisin za mu zo wajen shi da buƙatu ya mana mu koma, sannan kuma zai zo mana bistin. Wannan abu ba, sannan ba ko ake haka a lokacin. Wannan abun ya taɓa min sosan gaske. Sannan ni a ƙarshen kaina, tun kafin shekarun taklif, shi na fara gani na sallan dare. Wannan abun ya mana tasiri, irin wannan abubuwan da yake yi, mu ma ya mana tasiri, tunda tun kafin mu wayo muka ga yana yi, kuma wasu ya zama mana ɗabi'a. Mutum ne wanda yake da gayan tausayi. Tun kafin mu yi jarabawan WAEC, ban san adadin mutanen da biya jarabawan SSCE ba. Kafin mu zo mu zama lokacin da za mu zo mu yi SSCE, mun ga mutane suke zuwa da problem na kuɗin makaranta ya musu kafin mu. Ba abin da za mu ci akan shi gaskiya, sai dai kawai mu ce mu alhamdulillah, saboda mutum ne wanda yake da cikakkiyar humanity, insaniya. In har ka san abin da ake nufi insaniya shine ka zama kana kula da dukkan mutane, ba wai kanka ba, a'a, shi na kowa ne. Akwai wani tsohon a layin tun muna ƙanana, tsohon nan ba a san garinsa ba, san ko ba, ya tsufa bayan da zai yi. Haka bawan Allah ne ya kama mai haya, ya sa mu ke zuwa muke jigilan abinci kullum safe da yamma muna kai mai.
In wajen da ta sa mu za mu je da wani yayan mu wanda ba shi ya haifa ba, irin waɗanda ke faɗan ma, mu je mu gyara wajen, a zo kuma a ƙara kawo mai abinci da sauransu. Akwai abubuwa da yawa in na ci zan bayani ba zan iya kammala su ba dangane da shi.
To a kasancewa irin wa'annan suna komawa ga Allah subhanahu wataala, yaya kuke kallo? Shin akwai wani ƙalubale ga 'yan baya?
To gaskiya ba abin da zan ce, ko a hanya da za mu zo da kuma tun a Kano da muke tattauna kan rasuwar shi, wato akwai wata nasara da yi wanda da al'umma za su ɗauki irin wannan nasarar, to gaskiya za a ci gaba. Ya kawwana waɗansu al'umma a zuriyar shi, wanda wannan al'ummar da ya kawwana ya ba su ‘yanci a tunani, kowa ya zama yana da ‘yanci kan abin da yake ganin daidai ne, amma ya yi ƙoƙarin ƙayyade su da Ahlul Bait alaihi salam. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce, kuma gaskiya rasa ire-iren wannan in ba a samu gurbin su ba, to zai zama gibi ne mai yawa cikin al'umma.
Wace irin gudunmawa ko tasiri ya bawa al'umma a kafin ya koma ga Allah?
Muhimmancin haƙuri shi ne ta abin da ban muhimmancin haƙuri da kuma daurewa da gwagwarmaya. Kowa san abubuwan da suka same shi, har gidan shi aka zo aka rushe, a gaban shi yana kallo, bai resisting ba, bai tada hankali ba, saboda me? Ya riga ya imani da cewa Allah ke badawa kuma Allah ke karɓa. Saboda haka ne ya yi haƙuri, ya daure, ya jure. Alhaji Suleiman rayuwar shi gaba ɗaya abin kwaikwayo ce ga al'umma.
So akwai wani a matsayin ku na wa'anda kuke malamai a wannan masaba ta Ahlul Bait, akwai wani mataki da za ku iya ɗauka a ganin irin wa'annan suna tafiya?
To gaskiya matakin da za mu iya ɗauka shine bai wuce mu wayar da kan 'yan uwa ba, da kuma ƙoƙarin ɗora su akan tafarkin Ahlul Bait alaihi salam, da ƙoƙarin nuna musu muhimmancin haɗewa da ɗinkewar mabiya Ahlul Bait alaihi salam domin su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Wani addu'a za ka yi da ƙarshe zuwa ga ruhin Alhaji?
Ma addu'a da zan shine ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya haska kabarin shi, ya sa shi daga cikin waɗanda Imam Hussein alaihi salam za su tare su ranar alkiyama, kuma ya kasance cikin inaya da kulawa ta musamman ta Ahlul Baiti a zaman shi na kabari da lokacin da za a tashe shi insha Allah.
So da shi ne za mu iya, da shi ne za mu iya, da shi ne za mu iya yin komi, kuma da shi muke yin komi. Wannan abun da ban manta da shi, akwai wasu kalmomin hikima na shi, akwai yana da kalmomin hikimomi. Daga ciki in misali a kasuwanci yakan ce gaskiya ita ce jarinka. Kuma za wannan kenan. Sannan na biyu shine komai nisan kwastoma ya ce ka bi shi. Ya ce wannan bin shi da kai ɗin nan ba wai riban ba, Allah da sai kamata hanyar da ka samu riban wannan bin shi da kai ɗin nan. Ya sha faɗin wannan ban san adadi ba, wani na ga tasirin haka a rayuwa na.
يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمي يا معين يا حميد يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شهيد يا شهيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث الغوث خلصنا من النار. يا ذا العرش المجيد، يا ذا القول السديد، يا ذا الفعل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد والوعيد، يا من هو الولي الحميد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث الغوث خلصنا من النار. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نذير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جابر الأرض القصير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث الغوث خلصنا من النار. يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرم، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الذر والنسم، يا ذا البأس والنقم، يا ملهم العرب والعجم، يا كاشف الضر والألم، يا عالم السر والإمام، يا رب البيت والحرم، يا من خلق الأشياء من أبدا. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث الغوث خلصنا من النار. اللهم إني أسألك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا قابل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا خالق يا واحد.
سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، ألنا من النار يا